Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Tsit wurin ya har Mufti ya gama rubutu a takarda, ya miƙo wa Sagir ya amsa tare da bashi umarni saka hannu tare da karantawa kowa ya ce. Hannunsa na rawa ya yi sayin tare da soma karantawa, bakinsa na rawa. Ni Sagir Umar Faruk na saki matata Karimatu Habib Jama'a saki biyu a bisa laifin da na aikata mata shekaru 14 da suka wuce. Idan ta samu miji ta yi aure don ban ɗora mata idda ba. Ya ƙarasa yana jan lambar cikin danne gugan da ke son kubce masa. Miƙa mata. Ya taso ya iso gabanta ya bata. Ta saka hannu biyu ta amsa. Ta sunkuya ta yi sujjada godiya ga Allah, sai ta ɗago ta fashe da kuka, ta rungume Hajiya Binta tana cewa, "Na gode, mama." Ta ɗago tana kallon alƙali ta ce, "Na gode, Mufti, Allah ya cika mahaifa, Allah ya sa ka faka." Amin Karimatu, ki daina kuka. Allah na tare da ke saboda kina da gaskiya. Abu na gaba shine zai baki tara na ƙoƙarin saka miki cuta da ya soyi, kuma zai sha bulalai 80 na fyaɗe da yi miki. Na yafe masa, yallaɓai. Shikenan, amma sai na karya rantsuwa na an yi masa bulala 20. Za ta sake magana ya ɗaga mata hannu. Hajiya Binta ya kama suka fice, sai Billahi ya sunkuya zai yi magana. Shi ma ya ɗaga masa hannu. Da ya lokacin da wani muɗaɗɗen mutum ya shigo ya nuna masa Sagir yana cewa a yi masa bulala 15 na yadda duk sanda ya tuna abin da ya yi aka yi masa hukunci. Sai numfashinsa ya yi shirin barin muhallinsa. Oke sa. Ya furta tare da cakuma wuyan Sagir ya yi waje da shi kamar ɗan tsako. A ofis ɗin rijista Hajiya Binta, Rima ta sake fashewa da kuka. Ta riƙe hannun Hajiya tana cewa, "Ina fargaba haɗuwa da mahaifiyata saboda ta fi kowa son wannan auren ya ɗore har mutuwa. Gashi ba zan iya yi mata bayanin dalilin da yasa na kashe auren ba saboda girman alƙawarin da na ɗauka na cewa ba zan tona magana ba in dai daga bakina ne. Hakan yasa nake roƙonki da ki yi mata bayani ko da a waya ne in buƙatar hakan ya taso. Ki kwantar da hankalinki Karimatu, ki bani namba ɗinta. In ma ya kama in zo gida ne duk ba da damuwa, zan zo na fahimtar da ita bisa hujja a cikin Alƙur'ani da hadisai inda aka haramta zaman mai lafiya da mara lafiya a inuwar aure. Na gode da kulawa, mama. Ba komai, ki daina kuka, kanki zai iya yin ciwo." To, ta farta a hankali tana rintsa ido, tana jin ciwon kan na matsa mata wanda fargaban haɗuwarta da Ummi ya haifar. 700,000 ta zube a saman tebur ɗin Hajiya Binta tana cewa, "Mama, kada ki ce komai domin ban biya ku ba, wannan kyauta ce kawai ne niyya. Ki ɗauki 200, Mufti 300, sauran 200 ki raba mutum huɗu wanda suke buƙatar tallafi, ma'ana masu ƙaramin ƙarfi. A ce su ƙara kula da iyali tare da yi min addu'ar gamawa lafiya. Wannan kuma a bawa masinja da ya kai su jirsan maci." Ta sake ajiye 100,000 sannan ta ce, Hajiya Binta da ta kasa cewa komai sai kallon ta take yi. "Mama, zan wuce, idan na samu nutsuwa zan turo miki number na mutum biyu zan turo. Ɗayan yayana ne, shi ma bayani za ki yi masa yadda zai fahimta." Shikenan Hajiya Karimatu, mun gode. Allah ya ida miki da nufinki na alkhairi tare da nasara akan abin da kike cikin fargabarsa. Amin, na gode. Ba komai, amma dai ban jin Mufti zai amsa kuɗin nan duba da zai shigo cikin manema. Ta ƙarasa magana cikin yar dariya. Ita ma murmusawa ta yi tare da cewa, "Idan bai karɓa ba ki ƙara 100,000, sauran ki haɗa ki raba masu ƙaramin ƙarfi sadaka domin maganin masifin duniya. To shikenan, Allah ya ɗauke damuwa. Amin." Daga haka ta fito, wannan karan ma sai da ta ga fitarta daga gate ɗin sannan ta dawo ofis ɗin. Da cike tana cike da mamakin ƙarancin Rima gami da hangen nesan ta. Haƙiƙa wannan yaro ka yi asarar managarciyar mata. Ta ambata cike da jimamin lamarin. Sagir kam ya sha duka har sai da ya kasa tashi. Saboda sai da aka kammala adadin da aka umarta a yi masa, sai ya zube a ƙasa yana an kewa maɗaɗɗen mutumin zagi da uwa ta uba. Shi kam ya sake ƙara masa 15 wanda ya sanya bakin Sagir mutuwa. Ko yawo da ƙyar yake wuce masa maƙoshi. A haka aka fito da shi zuwa wurin Mufti ya ba da umarnin a kai shi motar Saifullahi. Dole ƙanwar naƙi Saifullahi ya rusuna yi masa godiya. Kane ya fice cikin sassarfa. Ya samu Sagir a kwance a gidan baya kamar matacce. Bayansa kuwa sai fitar da jini yake yi tamkar wanda ya samu hatsari. Wani ido Saifullahi ya tamkar zai fashe da kuka. Sai da ya taɓa shi ya ji ya sauke numfashi sannan hankalinsa ya kwanta. Ya san bai mutu ba.
Ya shiga mota ya ja a guje, bai tsaya ko ina ba sai wata babbar private hospital. Cikin gaggawa suka amshe shi jin abin da ya same shi. Sai ya koma saman kujera ya zauna. Ya zabga tagumi yana kallon kiran Nafisa da ya kasa ɗagawa saboda bai san me zai ce mata ba. Shi basirarsa na lauya ya ɓace ɓat sanadin wannan bala'i da Sagir ya janyo wa kansa. Bai san yana ƙaunar Sagir ba sai a yau, domin duk yadda ya kai ga daurewa kada ya kuka, sai da hawaye suka riƙa zubo masa lokacin da ya riƙa jiyo ihunsa sadda ake masa treatment. Hankalin Nafisa kuwa ya yi mugun tashi, ta rasa me ke yi mata daɗi. Ta soma kiran lambar Sagir, shi kuma a kashe, wanda Saifullahi ne ya kashe tun da aka tafi masa bulalai. Lambar Rima ta kira, ita kuma tana ringing amma ba a ɗaga ba. Sai ta koma zaune da bas tana nazarin kiran gida, ko ta fita zuwa gidan Rima. Shawarar ƙarshe zuciyarta ta aminta da shi, sai kawai ta zara hijab akan kayan baccin da ke jikinta. Ta fice hankalinta tashi domin har gate man ɗinsu. Sai da ya tambaye ta lafiya, kai ta ɗaga masa ta fice a hanzarce. Kiran Saifullahi ya sanar da shi. Tsaki ya ja tare da miƙewa yana dafe kansa da ke yi masa ciwo. Wata nasa ya samu ya yi mata ihsani tare da bata sallahu da ta zauna da Sagir. Zai je ya dawo. Ya fito yana ganin garin na juya masa. Sai ya zauna a seat yana tunanin yadda zai yi driving a wannan yanayin. Rima kam tare da gidan Abdulbasit ta nufa. Ta yi amfani da key ɗin hannunta ta buɗe gidan. Tana mamakin saka idanu irin na Malam Lawali, domin ta gansa yana ɓoyewa a bayan motoci da aka yi fakin a harabar kotun. Kau da kai ta yi ta nuna bata gansa ba, shi yasa daga dacewar ta zo ta ɗauki motarta da ke gidan, ta yi bankwana da gidan baki ɗaya. Duk da tana jin gidan shine mafarkinta da mafakarta daga rigimar Ummi. Ta ɗauki kayanta da ke gidan tare da manyan turarukan Abdulbasit ta zuba a bag ta jefa back seat. Tana hawa saman titi ta hango Baba Lawali na sakowa a Napep. Murmushi ta tana cewa, yanzu zai doka masa kira na ɗauki mota. Bayan ya gama bashi labarin na kashe auren da baya son rabuwarsa saboda tawadu irin nasa. Wallahi ko kaɗan baka ɓata min rai ba yayi efi. Na rashin son mutuwa auren nan. Sai ma burgin da ka ƙara yi so da ƙaunarka ya sake samun muhalli a zuciyata. Saboda ka yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, inda yake cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Na tabbata kana son farin cikin Sagir tamkar yadda kake son naka. Shi sanya kake adawa da lamarin. Amma idan muka zauna na tabbatar za ka fahimce ni. Domin kai mai saurin fahimta ne, saɓanin Ummi da zumuncin kawai take kallo da babban matsayi. Ta kai ƙarshen magana tana duba kiran da Nafisat ke yi mata. Ƙaramin tsaki ta ja tare da ƙara wuta ba tare da ta ɗauka ba. Gidan Abi ta nufa, gabanta na tsananta faɗuwa wanda duk addu'a da take ja ya kasa tasirin daƙile lamarin. Tana shiga gate, Abi na fitowa riƙe da kiɗin mota. A hanzarce ganin ta yasa ya dakata yana kallon ta. Har ta gyara fakin sai da ta kasa fitowa. Sai ta kife fuska a sitiyarin ta fashe da kuka. Tana so kamar bata kyauta ba. Duba da irin gatan da Abi ya nuna mata wanda kowa ke cewa yana nuna bambanci, amma hakan bai sa ya rage komai da yake yi mata ba. Abi kam gajiya yi da jiran fitowarta sai soma takowa zuwa inda take cike da damuwa wanda ya kasance a cikin satin bayan bikinsu. Lamarin da ya kasa gane kansa sai da ya yi ƙoƙarin ɓoye bayyanarsa a fuskarsa. Yanzu haka ya fito zai yi tafiya ne ta zo masa cikin gaggawa wanda zai ɗauke shi sati 2 ko fiye da hakan. Domin na san daga can ya wuce wurin Abdul, yana son daga can ya wuce wurin Abdulbasit. Ƙwanƙwasa ƙofar motar yi ta inda take zaune, yana kallon agogo wanda bai wuce awa ɗaya ba jirgin su zai tashi. Buɗewa ta tana kau da fuska gefe tare da sunkuyawa tana gaisar da shi. Bai amsa ba sai kamar ta da ta miƙe. Ya tsara fuskar ta ido ya ce, ba dai ciwon idon ne ya matsa miki ba, kika kwaso jiki zuwa gida a kwanakin aurenku da bai cika sati ɗaya ba. Hamdala ta yi ganin ta samu mafita. Sai lokacin ta tana da yau ne ranar komawa ta asibiti ganin likita. Sai ta motsa kai tana cewa, ganin likita na je, shine na biyo na ga ummina. Karimatu ho, to daga yau kada ki sake fita sai ran da zaki soma halartar ofis. Duk na ji yayan na cewa baya son fita aikin nan. Ku zauna ku yi batun aure mafi inganci a killace. Na ce sai na ji ta bakin ku da na mazajen ku, saboda kuna da haƙƙi a game da tsarin rayuwarku. Abbi, a gare ni hakan yayi, ai ka ce da mu babban wa uba ne. Haka ne, masha Allah da samuwar Karimatu. Allah ya muku albarka. Amin. Shiga ciki, amma kada ki wuce awa 2 ki koma gidanki.
Kawo ziyara ya yi wuri, a bari a samu watanni 3 zuwa 4. To Abi. Ya ɗauko kuɗi bandar uku ya ajiye mata a gaban mota yana cewa, ki ƙara mai riman umminta. Sun koyar da kai ta sabbin hawaye na zubo mata. A hankali ta furta, godiya nake uba na gari abin alfaharinmu. Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da ku cikin ƙoshin lafiya. Amin ya rabbil alamin. Daga haka ya nufi motarsa ya shiga. Direba ya suka fice ta sauke numfashi tana jin tausayin kanta da kanta. Maimakon ta nufi ciki sai ta nufi gadin ta ƙofar da mai kula da shukoki ke shiga. Cikin sa'a ba ta haɗu da ma'aikaci ko guda ɗaya ba. Can ƙasan bishiyar gwaiba ta zauna ta tura kanta tsakanin cinyoyinta. Tana shirya yadda za ta kare kanta ba tare da ta tona Sagir asiri ba. Domin har cikin ranta ba ta son a samu labarin mugun halin Sagir a bakinta. Tana duba girman hadisin nan da ke magana akan rufa bil'adama asiri tare da girman alƙawarin da ta ɗaukar wa Saifullahi, wanda a bayyana kanta ta burma wuƙa don laifin kanta zai tare ba ta da bakin magana. Saifullahi ko sai da ta shafe mintoci 15 zaune kafin ya ji dama-dama. Ya kunna motar ya soma tafiya a hankali yana bin karatun Ƙur'ani cikin suratul Ali Imran. Abin da ya taimaka ya soma jin kuzarinsa na dawowa. Tun daga nesa ya hango Nafisa tsaye a bakin gate ɗin Surima. Duba agogo ya don gano adadin lokacin da ta ɗauka a waje. Sai da iso dab da ita sannan ta lura. Ta dawo da sauri ya buɗe mata ƙofar gefensa ta shiga. Tana jero masa tambayoyi. Bai amsa mata ko ɗaya ba illa dosar gate ɗin gidansu da ya yi. Jikinta ne ya sanyi hango damuwa a kwance a fuskar shi. Sai yasa suna shiga falon ta fashe da kuka. Ya kama ta zuwa bedroom ɗinsa ya zauna ya shiga toilet ba tare da ya furta mata kalma ba. Kukan ta ɗauke tana zara idanu cike da tsoron abin da ya hana shi rarrashinta. Gashi ya ƙi mata magana. Da matsala wallahi babba ma tabbas da ita. Sai da ina son ki bani hankalinki da kyau. Ki ji labarin saboda a yanzu bana da wacce tafi ki. Don haka kafin sanar da kowa wannan burkitaccen lamarin, ke ce ta farko da fatan zaki saka nutsuwa. Ki yi wa lamarin duban adalci tare da sanya salama a zuciyarki. Ki zama mai yadda da ƙaddara mai kyau ko kishiyarta. Domin haka rayuwar bayi ke tafiya bisa jarabta kala-kala. Insha Allah Habibi, kawai sanar da ni na yi ma alƙawarin mallakar hankalina tare da aiki da shi yadda kake muradi. Da kyau, Mrs. Say. Murmushi ta yi ya dawo kusa da ita ya zauna. Ta kwanto jikinsa ya ba ta kiss a goshi. Kana ya soma ba ta labarin tun daga kan labarin da Sagir ya bashi har zuwa wanda ya afku a yau. Jin nauyi a jinginar da ta yi masa yayi yawa. Ya sa ya ɗago ta sai ta zame zuwa ƙasa. Ya yi hanzarin riƙo ta sai suka zube tare saboda tarin jaye shi. Wanda sai a lokacin ya lura ba ta numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kuma ka zaki mun? La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Yau na gama ganin jarrabawa, Allah na tuba. Jikinsa na rawa ya ɗebo ruwa ya watsa mata. Ta ja numfashi tare da fashewa da kuka tana cewa, na tsani yayi Sagir, dama alƙali ya sa an kashe shi kawai. Wannan baƙin labarin ina za mu da shi, Allah ya bi miki haƙƙinki sista. Kin yi jarumta, wallahi inda ni ce ciwon zuciya zan kamu da shi. Ko na haɗiye raina, na mutu, ba za mu taɓa alfahari da kai ba yaya, wallahi ba na son ganin ka. Ba zan je duba ka ba, Allah ya sa ka mutu, kada ka tashi. Labarin ka ya ɓace a zuri'an mu. Sorry babban yaya, nasara ta ka ce. Insha Allah wari mu kayan ka ci, ba mai raba ku sai mutuwa. Wanda nake fata ku tafi tare bayan kun gina family mai nagarta. Zan fasa kwai kowa ya gane ba laifin Rima ba ne. Saboda na san zurfin cikinta tunda ta yi ma alƙawarin ba za ta tona asiri ba. To ruwa da iska ba za ta canza ba. Sai da ta yi ta cetuwa a banza da wofi. Ita kuma dadaran naka ba za ku taɓa auren juna ba, sai dai ku mutu a watsi. Habibi, ka bani dama yanzu na je gida don Allah. Ta faɗa cikin gunjin kuka, dama don magana take yi cikin kuka ne. Rungume ta Saifullahi yana shafar bayan ta yake cewa, ki bi komai a sannu diya, ki yi haƙuri ba zan baki ki je gida a wannan yanayin ba. Haka ban amince ki kira kowa a waya ki sanar da shi ba. Lokaci na zuwa da ni da kaina zan sanar da abin da ke faruwa. A ƙarshe ina roƙonki da ki wa ɗan uwanki addu'ar samun lafiya. Domin ita yafi buƙata. Fushi ba namu ba ne, don Allah biya ki yi min wannan alƙawarin. Ki daina kuka, ki koma ambaton sunan Allah ya sami'u, domin shi ɗin masani ne akan dukkan komai. Shi ne zai kawo mana ɗauki komai ya zama ya wuce tamkar ba a yi ba.
Yanzu ki taimaka min na yi wanka na sha maganin ciwon kai. Wallahi ina ji a jikina inda za a auna ni. Tabbas ba zan rasa hawan jini ba. Ka gani ko Habibi zai kashe min kai. Don Allah ka yi watsi da lamarin yayi Sajid. Ka bar shi duniya ta ci gaba da bashi karatu. Wanda har ya mutu ba zai graduation ba. No dear, a yanzu bai da wani wanda zai kula da shi bayan ni. Ki yi haƙuri, mu bi lamarin a sannu please. Yana da dadaran Samardiya. Ta zo ta zauna da shi, daga nan ta tafi da shi inda suke haɗuwa su yi ta watsewarsu. Da mun ragowar ta ne kayan cuta. In yi son su mutu a titi a gantale, dama su masu ke sunan su kenan gantalallo. Ba za ki faɗa alkhairi ba ko? Mu je ka yi wanka, amma don Allah ka amince in yi waya da momi. Sai da ya kai bakin toilet sannan ya amsa da a'a. To in yi da yayi sanaya. Sai gobe ita ma ba yau ba. Kuka ta fashe da shi tana cewa, na fahimce ka, su kake Yarima ta samu matsala da Ummi. Ga Abbi yau zai yi tafiya, ɗazu mami ke sanar da ni. Wallahi ka ji na rantse, idan wannan delay ɗin ya haifar da ɓacewar Rima, ni ma ka rasa ni kenan. Yes, gara na koma gaban su momi suna kallo na, da dai in zauna babu Rima a tare da mu. Mata halin ku sai ku, san ba kwa nazari kafin aiwatar da lamuran ku. Ya faɗa cikin hargagi tare da faɗawa toilet ransa a dagule. Har yana jin dama bai sanar da ita labarin ba. Ita kam ɗakin da ta fice da gudu ta faɗa na ta murzaki. Ta soma rubutu a wayar ta, hawaye yana ɗaga a kan sikirin ɗin. Saboda ruwan hawaye dishi-dishi take ganin abin da take rubutawa. Rima kan bata jima da zama ba. Yunwa ya addabe ta wanda ya saka dole ta yi watsi da tunanin ta koma nazarin yadda za ta shiga ciki ta saka wa cikinta abinci. Jin amai na taso mata yasa ta buɗe fas ɗinta. Ta ɓare tamtam ta jefa a baki. Ta miƙe tana yamutsa fuska ta nufi ƙofar da zai sada ta da kicin wanda take da tabbacin a kulle take. Dama ita ce mai buɗewa ta shiga gadin. Sai tana murɗawa ta buɗe ta shiga da sallama. Mummy da ke juya ruwan zafi ta zabura tana ambaton sunanta. Murmushi ta yi tare da amsawa da, "Na'am Mummy, afuwan na tsorata ki ko? Gaskiya kam, daga ina kike kuma lafiya na ganki a burgice?" Lafiya lau, na ji ganin likita ne na zo duba ku. Amma Rima, kina lissafin kwanakin aurenku da zaki suma fita irin haka? Tamkar wacce ta samu watanni bata gama ba? Haka Abbi ya ce, shi yasa da mun gaisa zan wuce gida, a yi haƙuri. Ta ambata muryarta na rawa tana sake jin ran nuna musu takardar sakin. Ba komai, tafi ki karya. Ummi kina barci tun yammacin jiya, ta ce min kanta na ciwo. Ɗazu ta sha magani ta kwanta. Allah ya kawo afuwa. Amin. A darin ta zauna ta haɗe ta soma kurɓarsa kamar magani saboda ba ta jin ɗanɗanon komai a bakinta. Ta sha rabi saƙon Nafisa ya shigo. Ta buɗe da sauri ta tsira wa rubutun idanu tana sake bitansa ɗaya bayan ɗaya. ‘Yar uwa Rima, duk halin da ake ciki kada ki je gidan Abi. Inda hali ki ɓoye a wani wurin saboda ina hango tashin hankalin da Ummi za ta saka ki ya zarce wanda kike ciki. Idan kuma kin ce to kada ki yi zurfin ciki. Inda hali ki karya alƙawarin da kika yi wa Habibi, ki tona asiri ki feɗe biri har wutsiya. Mai tsoron a mutu shine ke walla, shine shege. Na ce kada ki duba komai ki sama kanki mafita. Ya zaka ya hana ni sanar da kowa labarin saboda na san komai da ke faruwa tun daga farko har zuwa yau. Dan Allah ‘yar uwa, kada ki bari damuwa ya sanya miki cuta. Ki fitar da abin da kika ɓoye a zuciyarki tsawon shekaru. Kada ki yi sakacin da zaki tafi wata uwa duniya. Wallahi kika gudu ni ma na ba auren Habibi. Har sai kin dawo gare mu. Na san waye ke Rima. Za ki bari Ummi ta sauke dukkan fushinta a kanki. Wanda ina tsoron abin da zai faru. Please, kada ki bari zuciyarki ta rinjaye ki. Ki guje mu, don Allah ki jure komai zai faru. Ina tare da ke, zan kira ki yanzu don Allah ki ɗaga wayata kin ji ‘yar uwa. Kuka ta fashe da shi tare da kife wayar tana mafurta. Ta ina zan fara ‘yar uwa? Mene zan ce da su? Ba zan iya furta musu da bakina ba. Ban da mafita sai abin da Allah ya zartar min a bisa zanen ƙaddarata. Menene ke faruwa Rima? Ta jiyo muryar Momi a bayanta. Waigowa ta yi kafin ta furta kalma ta jiyo na Ummi na cewa, menene kalaman da kike furta ke nufi Karimatu? Ta faru ta ƙare, shi menene mafita? Ta ambata cikin ranta tana raba idanu akan Momi da Ummi wanda suka tsare ta da kallon tuhuma suna da kun amsar ta. Shin me Rima za ta ce musu? A bata shawara duk da Abdulbasit ya gama bata. Wai shin wani kalar iskanci ne kika samu da ake maki magana kina jin mutane? Ko wasu anninki ne?
Cike da tsoro take kallon Ummi tana motsa baki, don kalmar da ke son fita akan harshenta yayi nauyi. Kiran Nafisat ne ya shigo wayarta, ta kashe wayar baki ɗaya. Kana ta sunkuyar da kai ta miƙa wa Ummi takardar sakin, kana ta ce, "Ki min afuwa Ummi na, dole ce ta saka na kai shi kotu." Wa kika kai kotu, Rima? Momi ta furta bakinta na rawa tare da jin faduwar gaba a lokaci ɗaya. Ta amshe takardar saboda Ummi ba ta ƙaraso wurin ba. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai mu dakace mu zuwan shiri na gaba. Bisala. Masu sauraro.